Isra'ila ta kai mummunan hari daga jiya zuwa yau, ta kashe kwamandojin ƙasar Iran, manya-manya masana ta harkar technology wajen guda huɗu. Wato an daɗe ba yi wa ƙasar Iran hasara na manyan mutane irin wannan ba. Wanda ana gobe za a kai harin, ita Amerika ta kwashe mutanenta a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, saboda tunanin yadda yaƙin zai tara idan an kai wa Iran hari, martanin da za ta yi ya ritsa da mutanenta. To wannan hari da aka kai, mutane za su ji meye matsayinmu a kai. Yayin da ita kuma Iran ta mayar da martani, wanda martanin bai yi wani tasiri ba, ana dai tunanin ta mayar da martanin da ya kamata ya tasiri. Kamar yadda muka faɗa a matsayinmu a baya, har yanzu muna kanta. Duk lokacin da faɗa ya ɓarke tsakanin Bayahude da ɗan Shi'a, so ɗan Shi'a ake goyawa baya. Wannan ita ce aƙidan, muna kai har yanzu. An fahimta? To in ana faɗa ne tsakanin Ahlus Sunna, ko mun lalacewan shi, da ɗan Shi'a, to ana goyon bayan Ahlus Sunna ne. Amma inda Bayahude ne, to sauƙi sauƙi gwamma ɗan Shi'a. A dai irin wannan siyasan namu na wannan zamanin. Saboda ba abin farin ciki ba ne don Isra'ila ta kai wa Iran hari. Sai dai me, mu muna goyon bayan ƙasar Iran inda gaske take, shine magana. Domin misali, ku kalli wannan nasu tsohon shugaban ƙasansu Raisi, a jirgi ya mutu, wanda ana kyautata tsammanin kashe shi aka yi, ba abin da Iran ta iya yi. Aka kashe Ismail Haniya, shugaban Hamas, a yankin su kuma a ƙasar su, ba abin da ta yi. Aka kashe Qasim Sulaimani tun a lokacin wannan abu gaba ta wannan rikicin na Palestine ma bai taso ba, Amerika ta kashe shi, ba abin da ta iya yi. Kai an zunguru goshinta ya fi so 10, ba abin da ta iya yi. To alamu yana nuna cewa Yahuda ba sa tsoron uban kowa a duniya, ƙungiya ɗaya suke tsoro, ita ce Hamas. Saboda haka yanzu matsalar ta ɗaya ne a duniya, su ne waɗannan Hamas ɗin, kuma su ne kuma za su ga bayansu. Wannan alamu ya nuna haka, saboda Allah ya riga ya gama magana cewa da yawa nawa nawa ne ƙaramar ƙungiya ta zama alaƙaƙai wa wata babbar runduna, kuma daga ƙarshe ta yi nasara a kanta. To ko shakka babu, wannan rikicin da kake gani na Gabas Tsakiya, su 'yan Shi'a matsalan baƙin aƙidansu, su kuma Ahlus Sunna baƙin munafinci. Kaga yanzu Yahudawa ba sa tsoron Saudiya, ba sa tsoron duk wa'innan taron gamayyar Larabawa nan, ba sa tsoron su, sun gama cin su da yaƙi. Dan hasali abin da zai baka mamaki shine yanzu fa yanke alakan shigan abinci a yankin Gaza ya sa mutane na mutuwa da yunwa. Aka samu tarayyar musulmi wanda suke musulmi da wanda ba musulmi daga ƙasashen Tunisia da nan Libya, motoci suka yi lodi kayan abinci, wanda a satin nan aka yi wannan, duka bai wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Sun nufi hanya da za su je su shiga garin Rafa don su kai wa 'yan uwansu abinci. Isra'ila ta ce kar a bar su shiga. Aka hana ƙasan Egypt, wannan da kake ganin ta musulmi, aka ce ta hana su shiga. Kai taimako wannan na abinci ya gagara, bare na makaman da za su kare kansu. Kai ko wace irin duk musulmin da yake da kishin addini a wannan rayuwar, ai Allah ya jarabce shi. Duka yanzu ƙasashenmu na musulmi da suke nan da su duka ba fa abin da suke sai Allah wadai. Me za su yi a rana ɗaya? Yanzu fa an je fa ka duba wani bidiyo da ke yawo a social media, bidiyon bayi da kan gani. Mutane ne sun fi 200 zuwa 300 sun je suna absan tallafin da aka kawo. Sojojin Isra'ila suka dinga harba bullet kan mai uwa da wabi. Wannan bidiyon yana nan, TRT Hausa ta yada shi, Al Jazeera ta yada shi, wanda duka wannan da kake ganin shi genocide ne wanda duniya ta yi Allah wadai da shi, amma ba za a iya hukunta su ba saboda Yahudawa ne, ba za a iya hukunta su ba. Kuma a still ana kuma insisting cewa wayannan mutanen su aje makamansu. To Allah dama ya riga gama magana. Wadda lazina kafaru Allah ya ce wato kafirai suna burin da kun aje makamanku za su muku fab ɗaya. Fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su muku fab ɗaya. Kuna aje makamai to fab ɗaya za ku musu. Haka abin da koi yanzu kaga tsoron da Isra'ila take yi wa Hamas nan, wanda duka yawan su bai wuce 50,000 ba. Duka yawan su bai wuce 50,000 zuwa 60,000 ba. Ba ta yi wa Iran wannan tsoron. To wannan masifa da ta fada akwai buƙatar mu dage da addu'a. Idan fada ya giccibe tsakanin azzalumai biyu, to ana addu'a ne Allah ya sa waɗanda suke masu sassaucin zalunci su nasara akan masu bakin zalunci. Muku babu wasu masu bakin zalunci a nan a duniya yanzu sama da Isra'ila. Haka wannan abin da mutum musulmi za su iya yi a duniya a yanzu, mafi akalla gudunmawa da zaka bayar shine abin da ba za ka iya ba shine ka yi addu'a. Bayan wannan addu'an, waɗanda kuma suke da abin da za su iya yi a yankunan su yi abin da za su iya yi. Yanzu ba dan ƙasashen Larabawa ba sun yi munafinci. Da tuni an buɗe ƙofar Ribat, ana buɗe ƙofa mutane suna zuwa suna kai ɗauki. Za su iya kamawa da mutanen duniya ne gaba ɗaya? Za su iya ba. To saboda haka wannan rayuwar da ake ciki sai dai du'a'i kawai. Addini dai sai dai ka yi ƙoƙari ka tsira kawai da imaninka. Amma wa'annan mutanen dama in kuka bari makiyanku suka mallaki komai, ai shikenan magana ya kare. Sun mallaki komai, sun fi ku shiri, kuma sun tsane ku, to me zai faru? Zai su muku adalci? Su suke da majalisar ɗinkin duniya, su suke da komai, su suke da makamai, sun mallaki makamai da ƙawayensu na nukiliya. Yanzu ƙasar musulmi duniya ba abin da suke siya Allah wadai. Yanzu wani wawan fa yana fata wai Isra'ila wai ta yi nasara akan Iran. Yanzu wani ba wawanci ba ne? Ana wawanci ne. To yanzu ita kanta ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da wa? Ta yi Allah wadai da kai harin, tunda dama Allah wadan kawai za ta iya yi. Ta yi Allah wadai da kai harin da Isra'ila ta yi kan ƙasar Iran. To kai da kake yanzu dan Najeriya kana cewa kaza kaza, to Saudiya sai ka fara tsine mata. Mu mun ce muna goyon bayan Iran akan wannan. Mu Ahlus sunna ne. Amma me muna fatan Iran ta yi nasara inda gaske take yi. Amma ina mai tabbatar muku ko idan Iran bata iya yin komai ba a wannan harin da aka yi mata, ba za ta iya ba har abada. In dai bata rama ba, to wannan ya nuna cewa lusara ce kuma munafuka ce maganar da ake ta munafinci, kuma ya nuna cewa bata iya kare kanta ba, za ta iya kare wasu ba. Shine abin da muke magana. Bata iya kare kanta ba, ba ta iya kare wasu ba. Saka abin da zai kore duk shakkan da ake da su a kansu da tuhumar da ake da su a kansu, don su yanzu su Amerika sun sha alwashi ne a Gabas ta Tsakiya ba za su yadda wata ƙasa ta mallaki nukiliya ba, don ya zamana wai takobi biyu a kube ɗaya, kasan bai yiwuwa. Kamar yadda ba a sarki biyu a gari ɗaya, to a wajen nan suna so ta zama Yahuda suke da wa? Su suke da ƙarfin faɗa aji, su suke da ƙarfin makami. Don haka Isra'ila ta sha alwashi ta ce ba za ta taɓa barin wata ƙasa kusa da ita ta mallakin ta yi ƙarfin da za ta wata danne ta ba. Dalilin da yasa ta yaƙi Hamas, dalilin da yasa kenan da aka kayar da bai sunan shi Bashar Assad, ta faɗa kaɗan Siriya, duk inda makamai suke ta bi ta bombin nasu. Duk inda manyan makamai suke wanda Bashar Assad ya bari, wanda Ahmad Shar 'yan gwagwarmayan suka mallaka, duk ta yi bombin nasu. Ta ce ba za ta taɓa bari wata ƙasa da take maƙwabtaka da ita ba ta yi ƙarfin soji da nan gaba za ta iya murkushe ta ba. Da haka yadda suke tsoron 'yan Hamas na haka suke tsoron mutuwarsu. To amma kuma an faɗa musu kafin ku iya murkushe wayan 'yan gwagwarmayan kuna buƙatar shekara 10. Yanzu ba an kama hanya ba? Yanzu an wuce shekara ɗaya, ana shiga na nawa? Shekara nawa? Na biyu, ko ba a murkushe so, ko ba su daina kai yaran, ba su daina kashe sojojin nasu ba. Yanzu a 'yan kwanakin nan sun kashe sojojin Isra'ila sun kai 30. Duk sun aika su jahannama. To kaga me ya rage in ba su rama akan fararen hula ba? Civilians. Kuma fada da civilians fada ne na matsoraci, fada ne na ɗan daudu, fada ne na in kana son fada shine ka tari mutumin da yake da bindiga a hannu, ka tari mutumin da ba civilians ba. To amma gazawarsu ta gama bayyana, kuma ko shakka babu Ubangiji ya riga ya alƙawari kuma zai cika alƙawarinsa. Ko me zai faru, sha'a man sha'a wa aba man aba.
Lokaci ne kawai ake jira, amma mu imanin ya ba mu Allah ba zai bari addini shi ya kaskanta ba. Bayansa wanda ake kashewa kuma sun yi shahada, dama kuma abin da suke nema kenan. Su kuma sai su zauna a duniya. Duniyar ta musu kunci. Yau nake gaya maka an yi declaring state of emergency a ƙasar Isra'ila baki ɗaya, ko shago ba a yarda ka buɗe ba saboda ana tsoron martanin Iran. Kaga mugun matsorata ne, suna da komai fa amma suna tsorace. Shugaban ƙasa an ce ma ya fita ya bar ƙasa tsoron saboda martanin da za a yi. Duk abin da suke da shi sun Allah dama ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi, Allah ya ce ala hayat. Allah ya ce zaka same su sun fi kowa san rayuwa, sun fi kowa tsoron mutuwa. To wannan duka yana daga cikin tsarin Bayahudi. Ce yasa tsoron mutuwa ne da fatan rayuwa, in ka kashe musu mutum ɗaya sai sun kashe 100, saboda su suna so su rayu a duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammar alfa sanatin, Allah ya ce ɗayan sai yana burin ina ma da za a bashi dama ya rayuwa shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Allah ya ce wallahi da za a bashi dubun ma bata isa ta, wannan dubun ba zai hana ya shiga azabar Allah ba. Saboda wannan abin da Isra'ila take da Amerika duk alama ne na rushewansu ya kusa, kuma Allah yana nan zai nuna mana insha Allah. Allah ta'ala kai mana maganin su. Kuma muna fata a taya su da addu'a. Yankin nan na yankin gabas ta tsakiya, mata masu rauni, yara ƙanana, dabbobi suna cikin matsi da tashin hankali, amma Allah shi ya san lamarinsa, kuma Allah ya fi kowa sani hikimar da ya sa hakan yake faruwa, kuma Allah yana nan da nasararsa dan tana nan kusa. Dama ba a samun nasara sai an shiga jarabawa. To muna fata wannan jarabawa da suka shiga da za musu nasara na dindindin har abada.